To sai Allah ta'ala ce ulaika wa ancaninka mubarra'una, wankakku ne, mimma yaquluna, daga abin da ake ambatawa na sharri a kansu. To haka nan ba su kaɗai ba, duk wanda ke da tsarki ya tsarkaka, matarsa ita ma ta tsarkaka, ko da waɗansu sun yi miyagun maganganu a kansu, to wankakku ne a wajen Allah tabaraka wa daga zantukan da ake yi. Ko da ba a samu irin wannan nassosi sun sauka ba da ba za a samu ba banda Aisha, to kai tsarkinka maganganun mutane ba zai wato ainihin tozarta shi ba. Da za a kulla ma sharri na kayi kaza ko ba kai ba, to wannan maganganun ba zai sa ka zanto ba tsarkakakke ne kake ba. Allah ya wanke ka daga abin da mutane masu sharri suke ambatawa. Lahum, Allah ta'ala ce yana ga tayyibin, yana ga tayyibat, wato lahum magfiratun, suna da gafara a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da ita Aisha take da gafara cikakke a wajen Allah ta'ala, wa rizqun, da kuma arziki, karimu, wanda ke mai karamci. Duk inda ka ji an ambaci rizqun karim, malamai suka ce aljanna ne. Rizqun karim aljanna ne. Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim wal ladhina awaw wa nasaru ulaika lahum magfiratun wa rizqun karim. Suna da arziki wanda yake mai karamci, wanda shine aljanna. Allah ta'ala yana yawan kawo wannan domin ya tabbatar wa waɗanda suka yi aiki na ƙwarai gafara da kuma wato arzikin da ya tanadar masu, wanda shine aljanna. Allah ya sa muna ciki.
Allah continues to guide the believers to guard their tongues and their attitude from evil deeds. Allah says, Al-khabithatu lil khabithin. Evil women, evil statements and evil deeds, lil khabithin, fit khabithin, evil men and evil deeds. So they are of the same category. An evil woman is for evil man. Wal khabithuna lil khabithat. Evil men are also for evil women. Wattayyibatu, good women, littayyibin, are for good men. Wattayyibuna littayyibat, and good men are for good women. So this is how Allah the Most High categorizes them. When you are thinking of getting married, do not cross to a category that does not fit you. An evil lady should be married to an evil man. So also, if you are good, make thorough investigation when you are going to marry to make sure that the lady you are taking as a wife is a good one. If you are carried away by beauty or other considerations that people do take or do put into consideration before they marry that are devoid of righteousness and goodness, then you will be in trouble. In addition to your own investigation, you are also expected to make findings from people who know that lady or that man, who know them well, so that you hear their recommendation. If you ask, what can you say about so-so lady? He can say, she is good, she attends Islamia, she dresses well in accordance with Islamic law. However, she is a real troublemaker. Wherever she goes, you will hear fighting. Oh, she is good, she is this, but wherever she is, you will find out an amount of money missing. If you insist that you want to take a wife who will continue to steal your money, then you can still go ahead, but you should know that you have invited a permanent trouble to yourself. So also the man, you a lady, who someone proposes you for marriage, You should not just close your eyes. No, because no, he's handsome. No, he get money. Oh my goodness. Then you do not think of anything. Then you just submit yourself. This is a grievous mistake. Find out. If he comes to you with a jalabia, preaching to you, ittaqillah, and so on and so forth, yes, accept to fear Allah. But however, that should not stop you from investigating his attitude. As you investigate, they will tell you that it is only when he wants to come to you that he wears the jalabia and turban. But most of the time you find him in beer parlors. It's only that because he sees you with big hijab, that's why he wears the jalabia in order to deceive you, to think that he is an imam or an ustaz. So if you insist that no, I since you say Muda Jalabia, that must be his attitude, his character every time. Then you approve, then you are going to be in trouble. So therefore, make finding. And if you are asked, as someone who knows a particular person who is looking for the hand of a particular lady in marriage, please don't hide anything. It is not part of backbiting. Tell them all you know about him or about her. You have done your own, let him go and decide. Allah the Most High says, Ulaika mubarra'una mimma yaqulun. The tayyibun and tayyibat, Allah says, they are mubarra'un. They are innocent mimma yaqulun, from what slanderers say about them. So if someone say you are guilty, Allah subhanahu wa ta'ala says you are innocent. What is your problem? You do not have any problem, even if the whole world will say you are guilty, they blackmail you, you are bad, you are this, you are that, but Allah the Most High said that you are innocent. You don't have any problem. So Allah said At-Tayyibat and Tayyibun are innocent of whatever they will be accused of immorality by the evil people. So here Allah the Most High is qualifying Aisha, the Prophet ﷺ and Aisha, because you cannot find a good man better than the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So also a good woman better than Aisha radiallahu anha. Therefore, this is another clearance for Aisha, clearance for the family of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Lahum magfiratun. For them is forgiveness of the sins they have committed, wa rizqun karim, and noble provision. Allah the Most High will provide them with Jannah. If Allah the Most High mentioned rizqun karim, it refers to Jannah. Lahum magfiratun wa rizqun karim. They have forgiveness and noble provision. So Al-Jannah is confirmed for them. Therefore, the slander of a slanderer will not have any negative effect on them. Rather, it will elevate their position in this world and the hereafter.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
To alhamdulillah, duk ayoyin da muka karanta tun farko-farkon wannan sura zuwa nan duk suna bayani ne akan wanke Aisha radiyallahu anha. Banda ayoyi kaɗan da muka buɗe wannan suran da shi, ayoyin da ke bayanai duka akan Aisha ne. Ƙarshen bayanin shine lahum magfiratun wa rizqun karim, tana da isasshen gafara cikakke da kuma wato ainihin aljanna. Kaga waɗanda suka yi wannan barnan da sun sani da basu yi ba, domin daraja suka ƙara mata. Duk inda za a karanta wannan suran yanzu sai an ambaci Aisha radiyallahu anha, an jinjina mata. Yanzu ka dubi inda ake karanta Qur'ani a duniya, ko ba fassara shi ake ba, ko karatun ake a larabce, idan an zo nan duk wanda ke da karatu ya san da wanda ake. Kaga an ƙara mata matsayi, an ƙara mata ɗaukaka, An ƙara mata wato ainihin shahara. Allah ta'ala ya buɗe wani babi na bayani na dokoki na shiga gidajen mutane da kuma gidajen da ba mutane ne a cikinsa ba. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kai imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidaje waɗanda ke ba gidajen ku ba, hatta ha sai idan za ku shiga wannan gidajen tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izini, sai kun yi sallama ga ma'abota waɗannan gidajen da kuka zo za ku shiga. Kaga shi samu a musulunci komai namu yana da tsari, ba da ka ake yin sama. Ba ka zuwa gidan wani dan kun yi firamare tare ko kun yi sakandare tare ko duk abokai kuke tun kuna ƙanana, kawai ka daki ƙofa kawai ka shiga ka ce ai wani ne, ai da an ce mashi wani, ai tun muna ƙanana yana shigowa gidanmu, ni ma ina shiga gidansu, ai yanzu ku ba ƙanana ba ne, yanzu kun zama manya. A musulunci idan ka zo gidan mutum kana so ka shiga, sai ka yi sallama, sai ka nemi izini. Shi yasa a sunna za ka ce assalamu alaikum a adkhul, tunda mu ba larabawa ne ba, sallama dai ita ce sallama, assalamu alaikum, shin ko na shigo, shin ko na shigo, kana neman izinin shigowa. Wani sai ya ce ma yayi sunnan da yayi sallama kuma sai ya shiga, baya jiran izinin. Ai sallama ba izini ne ba, a kai kai kayanka, kuma ko da ya ansa ba izini ne ba. Dan idan ya ji sallama ya kamata dama a shari'a ya ansa, ko da baya bukatan ka shigo. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw radduha. Idan ka ji amma sallama, in dai ba kana a yanayi ba ne na ko kana bayi ko kana sallah ko kana wani abin da zai hana ka yin sallama a shar'ance, abin da ake so ka ansa da mafi kyawun ansawa. Saboda idan ka zo gidan wani kace assalamu alaikum ya ansa, ba ana nufin ka shigo ne ba. Shi yasa idan ka san wanda ya sallama bai san ka'idodi ba, kar ma ka ansa, dan kada ka ansa ya shigo ma gida ba tare da ka'ida ba. Idan ka kimtsa sai ka ce wani na ji sallaman ka amma na ki ansawa ne saboda kan na ansa ka shigo min gida ba tare da na shirya ba. Amma idan ka san ustazu ne ya san ka'idodi, ya yi karatu, to ko da ka ce wa alaikum salam ba zai shigo ba, sai ka ce ya shigo. Yana da kyau a gidajenmu na zamani a ce an musu tsari irin na musulunci, ba irin na wato ainihin kafirawa ba, wadda babu wani keɓe waje na musamman kai da bakinka da bakinka da bakinta da bakinka da bakinta, duk waje guda za a biyo a shigo, sunansa falo. To ana iya falulluka kuma a yi hanyoyi na shiga daban-daban don ka musulunta da tsarin gidanka. Kar kawai in kai bako kuna falo, mata su ma za su je wajen yan uwansu mata, su mata nan za su kewayo ko ta nan za su biyo, kowa nan zai zo ya zauna. To ba daidai ba ne. In akwai yalwa na arziki komai a mai tsarinsa. Su turawa da suke kawo nan zanuka, su dan ba su da ladabi. Da matarka da matarsa da kai din duka za ku zo ku zauna a waje ɗaya ku dinga shashafawa, ka gaida matarsa, shi ma ya gaida matarka, ku su yi hannu. Ko ba ganin irin haka? To duk wannan ba al'adar mu ba ne. Saboda haka tsarin gida ma ya kamata a mai wato ainihin alƙibla na sunna na musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai an yi sallama, sa'an nan sai an nemi izini. Zalikum khairun lakum, wannan bayanin da aka yi shi yafi alkhairi zuwa gare ku. Domin idan ba haka ba, wani yana iya faɗowa ya same ka kai da iyalinka kuna zaune a zamana ba na fita waje ba, ita ba ɗan kwala a kanta, ba hijabi, kuna zama wanda yake shari'a ta yaddan maku ku, amma shi ba a yaddan mashi ganta ba. To sai ka ce yaya? Sai ka ce fita ko koma ko zauna, duk sai ku shiga wani irin yanayi mawuyaci. Zalikum khairun lakum, shi yafi a gare ku, shi yafi a gare su ma masu sallaman. Shi yasa ya zo da damirin da kai da su din. Kai ma idan ka shigo ka samu mutum da iyalinsa a yanayi wanda yake ba bai kamata ba, kai ma ba za ka ji daɗi ba, shi ma ba zai ji daɗi ba, ita ma ba za ta ji daɗi ba.
Shi sa Allah ta'ala ce zalikum khairul lakum, shi yafi a gare ku da a gare su masu shigowa. La'allakum tadhakkarun, ko kwa wato ainihin tuna ku wa'astu, ku ɗauki waɗannan ƙa'idodin da ake tsarawa wadda taimako ne akan kawunan kowa. An taimake shi, wadda aka zo aka samu an taimake shi, wadda shi ma ya zo ziyaran ko kuma ya zo shiga gidan wani shi ma an taimaka mashi. Na'am.
The clearance given to Aisha radiallahu anha since the beginning of this surah, with the exception of just some few verses, up to verse 26, Allah the Most High has been talking about Aisha, addressing the issue, and also through that Aisha's position is elevated, and these verses are being read every day across the globe. Even if they are not interpreted in just their Arabic meaning, every day Muslims are coming across them and also praising Aisha. May Allah be pleased with her. Now is another new scene of protection of human rights. Islam is the religion that protects people's right. Now this right is the right to privacy. Your privacy must not be tampered by anybody. Allah says, Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. O you believers, do not enter houses other than yours hatta tasta'nisu, until you ask permission, wa tusallimu ala ahliha, and you greet the inhabitant of that house. Greeting here refers to saying of Assalamu alaikum. So this is what Allah the Most High expects. Whenever you are visiting a person, a friend, or any other person, before you enter his house, then you should seek for permission. You should say Assalamu alaikum. After saying of Assalamu alaikum, the members of the house responded, then you should still do the second, you should take the second step. The second step is for you to ask whether permission is granted for you to enter. Assalamu alaikum, a'adkhul, should I come in? Then you wait. If they respond that you should come in, then you enter. But what most of us do, some do not even say the salam. They just enter with the guarantee that it is his friend's house. He has access to the house at whatever point in time. Or it is his father's house, or it is his auntie's house. No. You must say salam and then you should ask permission. And some, after saying the salam, they don't even ask of, they don't wait for any permission. They have said the salam, it was responded, therefore that one is considered as guarantee for them to enter. This is haram, because Allah the Most High protects people's privacy. As they are sitting, or he is sitting with his wife in his parlor, they may be sitting in a way that they may not like you to see them. She may not be in hijab, she may not have scarf, she may be in a situation whereby it is only her husband is allowed to see her in that situation. As we enter, then it is bad. They will feel bad. You yourself, if you are responsible, you will feel bad of what you have done. So to avoid that, to avoid encroaching in people's privacy, Allah the Most High said, do not enter until you say Assalam. If you say Assalam, then ask for permission whether you should enter or you should not enter. Allah says, ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ, that is better for you, لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, perchance you may be reminded.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
To idan ka zo irin waɗannan gidaje wanda kake so ka shiga, ko dai akwai mutane a gidan Mazaunan gidan kuma suna gidan a lokacin, ko kuma dai waɗannan mutanen su ma ba sa nan, sun rufe gidansu, sun yi tafiya ko sun je anguwa, ɗayan biyu. To duka kowanne Allah ta'ala ya bayanin abin da za a yi. Fa in lam tajidu fiha ahada, idan baka samu kowa a gidan ba, ka yi sallama, ka nemi izini, ba wanda ya ansa, to a wannan irin yanayin fala tadkhuluha, kar ka ce gidan amini na ne ko gidan wana ne ko gidan kanina ne ka shiga, kar ka shiga. Ta yi waɗansu sun zo sun yi barna, kai baka sani ba, ka zo ka shiga, kai ma ka samu wato ainihin bakin fenti. To da kar ka shiga. Ka yi sallama ba sa nan, to kar ka shiga. Fala tadkhuluha, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta yuzan lakum, sai dai idan an maka izini kenan, suna nan kenan. Idan ku suna nan ba su yi izini ba, su ce komai ba, to kai ma kar ka shiga, kaman ba sa nan ne. Amma idan suna nan kuma suka ma izini, to sai ka shigo. Wa in qila lakum irji'u, idan kuma suna nan suka ansa, ka ce adkhul, suka ce la tadkhul, kar ka shigo, farji'u, to sai ka koma. Kar ka yi bakin ciki, kai fushi, ka ce kamana in zo gidan wani yana nan, na ji muryan sai ce kar na shigo. To kar ka yi haka, baka san me yake faruwa a gidan ba. Ta yiwu wata rigima suke yi da uwar gida, bai so ma wani ya ji, dan a kare a rufa wa juna asiri, ko kuma wata matsala ake fama da ita, ko kuma a yana ma yanayin da bai ma so wani ya zo gidan a lokacin. Tunda ya ce ka koma, sai ka koma. Idan lada ka zo nema na ziyara, Allah ya baka. Duk abin da ka zo da shi na alkhairi, na akwai lahira a ciki, akwai Allah a ciki, to ka same shi. Farji'u. Kaga wannan yana da wahala a wannan zamanin, wani ya ma wani sallama a gidansa ya ce ka koma, sai ya je ya ce ya wa jama'a, ce ka ga wani fa tun bai zama minista ba, yanzu ana zuwa gidansa yana ce a koma. To yanzu idan ya samu abin nan, ya zama dan abin nan wakili ko majalisa na dattijai, to ya za a kare? Ko a bashi gwamna, ai sai ya sa karnuka suna koran mu zo gidansa. To shari'a musulunci shari'a ce wadda yake tana kulawa da wato ainihin yancin kowa, yancin kowa, da ƙarami da babba, tana kulawa da shi. Da ya ce maka koma, sai ka ce to wane, na koma, shikenan. In kun haɗu daga baya, ta yi ma bayani, kai ma kai mai bayani, duk kaga kowa ya huta. Farji'u huwa azka lakum, Allah ta'ala ce komawanku shi yafi tsarki na zukatanku, da kuma shi yafi tsarki a mu'amalanku da wanda ya ce ku koma. Shi yafi kyau, shi yafi dacewa. Wallahu, shi Allah, bima ta'maluna, bisa abin da kuke aikatawa, alimun, Allah masani ne. Allah yana sane da cewa wannan abun shi ya dace da mu, ko da mutane suna ganin akwai an ɗauki matakai tsaurara, ba a ɗauki matakai wanda yake na sauƙi ba, to wannan shi ya fi a bisa ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, a kuma duk mai tunani wannan shi ya fi. Allah ya samu dace.
Allah says, فَإِن لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا. If you go to somebody's house and you find nobody inside the house, then فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ. Do not enter until permission is granted for you. It is then you will enter. There's nobody in the house, don't enter. Perhaps some people preceded you and they have stolen so many valuables in the house. Then you come, you enter, and the owners of the house come back and meet you inside. What explanation are you going to give? There's no way you can clear yourself. You must have been the one who steal all those valuables.